Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashin Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkamu da wannan yammaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa al'ummomin yankin tafkin Chadi sun shiga yanayi na fargaba da rashin tabbas bayan da ƙasar Chadi ta sanar da rufe iyakokinta saboda tsanantar har-haren Boko Haram. Kotun tsarin mulki a Afirka ta Kudu ta buƙaci a dawo da matakan tsige shugaban ƙasar bisa zargin badakalar maƙudan kuɗaɗe. Hukumar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa Interpol ta sanar da bankaɗo haramtattun magunguna da darajar su ta kai sama da dala miliyan 15 a cikin ƙasashe 90. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Al'ummar da ke gabar tafkin Chadi sun shiga fargaba bayan da wasu mayaƙan Boko Haram da ISWAP suka fara kwararowa zuwa wasu sassan Najeriya. Biyo bayan matakin da gwamnatin Chadi ta ɗauka na rufe iyakokinta sakamakon matsalar tsaro da tashin hankali da yankin ke fama da shi a yankin, wanda ya kai ga kashe mata, wato wanda ya kai ga kashe mata sojoji. Ga dai wakilinmu daga jihar Borno, Binyamin Yusuf, da wannan rahoto.
Tun bayan mummunan harin da mayaƙan Boko Haram da ISWAP suka kai a ƙasar Chadi inda aka kashe jami'an tsaro da dama, gwamnatin ƙasar ta tsaurara matakan tsaro da rufe kan iyakokinta tare da kaddamar da farmaki domin fatattakan mayaƙan daga yankunan da ke bakin tafkin Chadi. Wasu mazauna yankin na nuna fargaba cewa matsin lambar da ake samu na ɓangaren Chadi na iya sa mayaƙan Boko Haram da ISWAP su kutsa cikin yankunan Najeriya, baya ga haifar da tsaiko a harkokin kasuwanci. Ado Isa na ɗaya daga cikin mazauna yankin da suke iyakoki da ƙasashen Najeriya da ƙasar Chadi.
Mu 'yan kasuwa ne, mun sassai kaya ba mu shiga Chadi, kuma gahi an hana mu shiga. Har a halin yanzu dai yanda ake ciki ma 'yan ta'addan ƙara fitowa suke, mun sassai kayan hana mu shiga. Muna tsoron kar a ƙara kawo mana hari.
Malam Abubakar Gamadi, shugaban masu hada-hadar kifi a yankin tafkin Chadi, ya ce wannan ba sabon abu ba ne da zai yi tasiri saboda mayaƙan suke da iko akan iyakokin ƙasashen dama.
Babu wani ƙasa da yake tafkin Chadi yanzu wanda suka yi iyaka a tafkin Chadi, musamman ɓangaren Najeriya ko iyakoki na ɓangaren Nijar, take da ikon su bale ta ce ta rufe ko kuma ta buɗe. Wannan babu wata ƙasa a waɗannan ƙasashen da suke da iko da wannan iyakokin nasu.
Masana harkokin tsaro kan Majo Bashir Sa'abu Galma mai ritaya sun buƙaci hukumomin Najeriya su ƙara tsaurara matakan tsaro da kuma sanya ido a yankunan iyaka.
Deploying duk wani abu, intelligence gathering din ne da kawo waɗansu sojoji da jami'an tsaro wanda yake ana iya tura su inda hujin yake ko kuma tsagon yake inda za a iya shigowa.
A nasu ɓangaren, jami'an tsaro sun ce suna ci gaba da gudanar da sintiri da kuma sanya ido a yankunan iyaka domin daƙile duk wani yunkuri na kutsawa mayaƙan ko safarar makamai zuwa cikin Najeriya. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To daga batun tsaro sai mu je ga ɓangaren siyasa, inda kotu a Najeriya yau ta ci gaba da sauraron shari'ar neman hana tsohon shugaban ƙasar Goodluck Jonathan tsayawa takarar zaɓe mai zuwa, kwana guda bayan wasu tarin magoya baya sun buƙaci ya shiga zaɓe mai zuwa. Dangane da matsayar dokar zaɓen akan takarar ta Jonathan, masanin shari'a Farfesa Shehu Abdullahi Zuru na Jami'ar Baze da ke Abuja ya mana tsokaci a kai.
To idan ka dubi dokar zaɓe ta ƙasa wadda muke cewa Electoral Act ne da kuma tanade-tanade na kundin tsarin mulki na ƙasa, akwai inda aka yi tanadi da cewa duk wanda aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa sau biyu baya da hurumin sake takara a shari'ance. To amma ba nan gizo ke saƙa ba, domin duk waɗannan tanade-tanaden in ba an tafi kotu ba ne sannan kotu ta ce eh lallai ma'anan wannan tanadin kenan ba. Idan har ba a yi hakan ba, to har yanzu ba za mu iya tantance hakikanin gaskiya meye fahimtar wannan tanadin a shari'ance ba.
Farfesa Abdullahi Zuru daga Najeriya. Wasu sanatoci sun nuna bacin rai tare da sukar shugaban Majalisar Dattijan Najeriya Godswill Akpabio game da gyaran dokokin majalisa da aka yi wanda ya shafi cancantar tsayawa takarar shugabancin majalisar. Sanata Adams Oshiomhole ya soki matakin a matsayin yaudara da rashin bin tsarin kundin tsarin mulki, yana mai cewa har sai shi kansa Akpabio bai kai shekaru 8 yana sanata ba idan aka bi sabon sharaɗin. Makonni 5 da ziyarar shugaban Bola Tinubu a jihar Filato da nufin kwantar da tarzoma kan har-haren kabilanci da ake fuskanta, har yanzu har-hare na ci gaba da tsananta, inda daga wancan lokaci kawo yanzu an kiyasta har-hare akalla shida da aka kai sassan jihar masu alaka da kabilanci, wanda a lokuta da dama kan kai ga asarar ɗimbin rayukan mutane da ba su ji ba ba su gani ba. Ko ta yaya za a kawo kan wannan matsala da ta'addabi jihar Filato? Kyaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya ya yi mana tsokaci a kai.
Abin da yake mafita shine adalci, su gwamnoni su zama adalai, su sa ciyamomin su na ƙananan hukumomi su zama adalai. Wannan abu ba zai zo ƙarshe ba har sai an yi adalci. Idan aka duba za a ga kullum faɗin nan ana magana ne kan ko baƙi da kuma 'yan ƙasa, ko musulmi da kirista, ko yaren kaza da yaren kaza misali, wadda kuma duka ba gaskiya ba ne, wani abu ne kawai da ake ƙirƙirowa ko kuma ce rashin adalci suka jawo shi. Saboda idan aka duba misali, me yasa irin waɗannan abubuwan sai a jihar Plateau da jihar Benue suke faruwa? Me yasa ba sa faruwa a jihar Kano da jihar Sokoto da jihar Abannan Bauchi misali? Sai a iya wa'annan jihohin ne guda biyu. Shin bako zai je ne gari misali wanda yake bai da yawa, ba shi da yawan jama'a, sannan kuma a ce yana neman tsokanan masu yawan jama'a, ya tsokani yan gari? Anya ko hakan zai yiwu? To wa'annan tambayoyi sai ya kamata a ce an yi wa mahukunta, sannan kuma sai a bi diddigi, a yi bincike, a tabbatar da bayani na gaskiya daga mazauna wannan garuruwa da kuma mahukunta. To shine za a gane gaskiya, za a san cewar wane ne mai laifi a cikin wannan al'amari.
Captain Abdullahi Bakoji mai ritaya, masanin tsaro a Najeriya. To daga Najeriya sai mu je Chadi, inda mahukuntan ƙasar suka aike da wasu jagororin jam'iyyun adawa takwas gidan yari har tsawon shekaru 8 bayan samun su da laifuka masu alaƙa da yi wa umarnin gwamnati ta waye baya ga mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba. Ga dai Azima Bashir Aminu ɗauke da ƙarin bayani akai.
Lauyan 'yan adawar Musa Adam ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AP yau Juma'a cewa mahukuntan na Chadi sun aiki da mutanen takwas gidan yari bai da kotun birnin Jumaina ta zartas musu da hukuncin ɗaurin shekaru 8 kowannen su kan laifukan da ake tuhumar su da aikatawa. Tun a makon jiya ne aka kame jagororin 'yan adawar takwas bayan gangamin da suka shirya don kalubalantar shugaba Muhammad Idris Deby, tattakin da suka gudanar duk da haramcin da gwamnati ta sanya kan aiwatar da shi. Bayan gurfanar da su gaban kotun, lauyan Musa Adam ya ce masu shigar da kara na gwamnatin Tamani sun zarge su da manakisar yi wa gwamnati tawaye baya ga mallakar makaman yaƙi ba bisa ka'ida ba. Su dai a cewar lauyan ba su yi mamakin hukuncin da aka yanke ba, ko da yake ya ce kotun ta ba su kunya matuƙa ganin yadda ta yi amfani da hujjoji marasa tushe wajen yanke wannan hukunci. Lauyan 'yan adawar ya ce yanzu haka suna roƙon ganin an miƙa wannan hukunci ga kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasar, wadda suke tsammanin za ta iya gudanar da hukunci bisa adalci ba tare da matsin lamba daga gwamnati ba.
Ƙungiyoyin farar hula a yankin Agadas na Jamhuriyar Nijar sun bayyana damuwa game da sake katsewar lantarki wanda ya haifar da rashin ruwan sha. Cikin sanarwar da ƙungiyar ta fitar a cikin wannan mako, shugaban gamayyar ƙungiyoyin farar hula a yankin Agadas, Barka Alassan, ya ce rashin lantarki da ruwa na haifar da koma baya a ɓangarori da dama a yankin. Sidi Mamadu, ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar farar hula a Agadas, ya bayyana mana halin da ake ciki.
Don ka sanin kowa dai ne, kwanakin nan cikin garin Agadez ana fuskantar matsalar wuta kuma ga matsalar ruwa ɓangare. Kuma a wanga lokaci na zahi gaskiya talakawa suna wahala su har mutane ya kai inda suka fara koke-koke. To, a shekaran jiya dai mai kula da harkar raba wuta cikin gari da cewa da turanci chef sector ya hutu ya ba da bayanai bisa kan ga matsala ta wuta. Ya kwatanta cewa ta yi karanci ga abin da talakawa suke sha tunda yanzu gari ya girma. Kuma haka zalika wajen matsalar ruwa ita ma, kamar yanzu zahi ne Agadez ana amfani da ruwa sosai. Su kuma ba su iya ba da ruwan da daidai za a sha kuma daidai a yi ayyuka. In ka ɗauka kuma akwai wasu ayyuka da ake kamar wajen gidan daka ana amfani da ruwa sosai, kuma ana gine-gine nan ma ana amfani da ruwa sosai, kuma ban da shi ga talakawa suna amfani da ruwa sosai a sha, a yi wanka da sauransu. Kenan su yanzu gidan ruwan abin da suke badawa, abin da talakawa suke sha ya yi shi, kenan dole a samu matsala.
Sidi Mamadu, ɗan ƙungiyar farar hula a Agadas ɗin Jamhuriyar Nijar. Labarin na zuwa maka ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Kotun tsarin mulki a Afirka ta Kudu ta buƙaci a dawo da batun tsige shugaba Cyril Ramaphosa kan badakalar Farmgate. Tana mai cewa matakin da majalisar dokoki ta ɗauka a 2022 na hana shirin ya saɓa wa kundin tsarin mulki. Wani tsohon jami'in leƙen asiri ne ya zargin cewa Ramaphosa ya yi ƙoƙarin ɓoye satar zunzurutun kuɗi har kusan dala miliyan 4 da ya ajiye a gonar dabbobinsa ta Falafala a shekarar 2020. Tani Julius Malema, jigo a jam'iyyar adawar ƙasar kuma ɗan gwagwarmaya, ya buƙaci shugaba Ramaphosa da ya yi murabus.
You know this judgment.
A irin wannan hukunci, da a ce muna da shugaban ƙasa mai sanin ya kamata, da murabus kawai zai yi don ya shirya kansa fuskantar tsigewa. Ku tuna cewa ko da kuwa ya yi murabus, dole zai fuskanci majalisa kan tsige shi.
Don haka, bai kamata shugaban ƙasa wanda ke shirin fuskantar tsigewa sannan a ɗaya ɓangaren yana gudanar da harkokin ofishin shugaban ƙasa a lokaci guda. Ba za a iya waɗannan hidimomi biyu lokaci guda ba, face sai ɓangare ɗaya ya yi rauni. Don haka, ya kamata ya je ya mayar da hankalinsa kan wannan batu na shirin tsige shi. Kuma idan ni ne a matsayinsa, kawai murabus zan yi nan take don mayar da hankali kan wannan batu.
To concentrate on this matter.
Fassarar kalaman Julius Malema, ɗan gwagwarmaya kuma ɗan jam'iyyar adawa Afirka ta Kudu. To a nan wasu ƙasashen Afirka da suka hada da Najeriya, Ghana, Kenya, Malawi, Zimbabwe da Lesotho sun fitar da gargaɗi na musamman ga 'yan ƙasar su da ke zaune a Afirka ta Kudun sakamakon sabon tashin hankali da hare-haren ƙiyayya ga baƙi. Gwamnatocin waɗannan ƙasashe sun buƙaci 'yan ƙasar su da su kiyaye su zauna a gida su kuma kaucewa wuraren da ake zanga-zanga. Faransa ta ce jakadanta da aka kora a Algeria a shekarar da ta gabata na cikin tawagar da za su koma Algiers domin taya ƙasar bikin tunawa da kisan ƙare dangi da dakarun Faransa suka yi a 1945, yayin da ƙasashen biyu ke ƙoƙarin warware takaddamar da ke tsakaninsu. Ga dai Ahmad Abba ɗauke da ƙarin bayani a kai.
A cikin wata sanarwa da fadar gwamnatin Faransa ta Elysee ta fitar a wannan Juma'a, ta ce baya ga jakadan, ƙaramar ministan tsaro Alice Rufo za ta jagoranci tawagar Faransa a bikin tunawa da danniyar da sojojin Faransa suka yi wanda ya yi sanadiyar mutuwar rubban mutane a ranar 8 ga watan Mayun shekarar 1945. A cewar sanarwar, ziyarar ministan zuwa Algiers bisa umarnin shugaban ƙasa Emmanuel Macron wani sabon mataki ne na ƙoƙarin warware takun saƙa da ke tsakanin ƙasashen biyu da kuma ƙulla sabon dangantaka. A kowace ranar 8 ga watan Mayu, Algeria na jimamin tunawa da kisan kiyashi da dakarun Faransa suka aikata a yankin Setif da ke arewacin ƙasar, inda suka kashe dubban masu zanga-zangar goyon bayan samun 'yancin kai. A cewar fadar Elysee, ana sa ran jakadan Faransa Algeria Stéphane Romatet, wanda ya koma Paris a watan Afrilun shekarar 2025 sakamakon barkewar sabuwar takaddama, zai zauna a ƙasar domin ci gaba da ayyukansa.
Don gaishe da Ahmad Abba. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta buƙaci a gaggauta sakin mataimakin shugaban Sudan ta Kudu Riek Machar, tana mai gargaɗin cewa tsare shi na jefa tsarin samar da zaman lafiya cikin rashin tabbas. Rundunar 'yan sandan ƙasa da ƙasa ta Interpol ta sanar da kame masu safarar ƙwayoyi da yawansu ya kai 270 baya ga tarwatsa gungun ɓata gari har guda 66 a wani samamai da ta jagoranci gudanarwa cikin ƙasashe 90 a watan Maris. Ga dai Azima Bashir Aminu ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Sanarwar da Interpol ta fitar game da sumaman nata na watan jiya ta ce yana sahun ayyuka mafi nasara da ta jagoranci gudanarwa a baya-bayan nan cikin ƙasashe 90, inda ta ƙwace haramtattun kayayyaki baya ga wargaza ƙungiyoyin ɓata gari 66 tare da kame mutanen akalla 270. Cikin kayayyakin da Interpol ta ƙwace a sumaman, wanda ta yi wa lakabi da Pangea 18, har da kunshin haramtattun magunguna fiye da miliyan 6 da darajar su ta zarta euro miliyan 14. A jerin magungunan, kamar yadda Interpol ta zayyana a sanarwarta, ta ce har da na sanya maye da na barci, kana masu kashe zugi, sai kuma ƙwayoyi masu ƙarfi. Sanar da Interpol ta fitar ta ce yanayin magungunan da ta kame ya bayyana karuwar kamfanonin samar da haramtattun magunguna da ke gudanar da hada-hadarsa a asirce ta intanet. Sakataren janar na Interpol Valdecir Keza ya ce da taimakon jami'ansa da ke shawagi a hada-hadar intanet ne suka yi nasarar gano gungun ɓata garin, yana mai cewa makamantan magungunan babbar matsala ce ga lafiyar masu amfani da su.
Faransa ta gudanar da bukukuwan ranar nasara domin tunawa da kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu a nahiyar Turai da aka yi a 1945. Shugaba Emmanuel Macron ne ya jagoranci taron a birnin Paris, inda ya ajiye furanni a ƙasan mutum-mutum na Janar Charles de Gaulle da kuma wurin tunawa da jaruman yaƙi. Wannan rana tana nuna miƙa wuya ba tare da sharaɗi ba da dakarun Jamus suka yi wa ƙasashen ƙawance, wanda ya kawo ƙarshen mulkin Adolf Hitler. Wani rahoton ƙungiyar Tarayyar Turai ya nuna cewa yanayin rayuwa a Lebanon ya taɓarɓare sosai, inda kusan kashi 80 na mutanen ƙasar ke rayuwa cikin talauci, sannan fiye da kashi 54 suna buƙatar tallafin jin ƙai na gaggawa. Lebanon dai na fuskantar ɗaya daga cikin mafi munin komaɗar tattalin arzikin duniya, inda kuɗin ƙasar wato lira darajarsa ta karye da fiye da kashi 90. Farashin abinci da makamashi ya ninka fiye da tsammani, wanda ya sa iyalai da dama ba sa iya biyan bukatunsu na yau da kullum ba tare da neman taimako ba. Shugaban Amurka Donald Trump ya tabbatar da cewa yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasarsa da Iran tana nan daram. Ta madalla, labarin kenan a halin yanzu.